Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada. Babi na 8. Ta faɗa tana tafa hannu tana sake jan salati. Na wuce ina son yin dariya amma baƙin cikin Bulkacuwa ya dabaibaye ni. Na wuce sashenmu ina jaddada wa kaina ko a gaban baban kasuwa ne mai jaddada tsokane ni sai mun sake cire raini. Bari Dada. Ba mu jima da dawowa ba sai ga mahaifiyar mai Jidda da kanta ta kawo togaciya. Faɗi take. Tura ta kai bango kullum Yabi sai ta yi mini sanadin ɓacin rai. Jiyan nan ma sai da ta takar mini Kaltuma akan sun samu saɓani da Ismail. Akan me za ta tisa mini yara a gaba irin haka? Haƙuri kawai Gwaggo take ta bata. Inna da ta rage tsananta gaba da ni a dalilin ina yi wa yaran ta hidima tamkar 'yan ɗakinmu. Sannan ba mai taɓa su a waje matuƙar ina wajen. Sai hakan ya yi tasiri ta rage ɗaukar zugar mama. Don haka sai ta ce banda ke ma abu da shiga shirgin yara ina ce mai Jidda ta girmi Yabi ne. Sannan idan kin sa haƙuri an jima kaɗan za ki iya ganin su tare. Nan da nan ta harzuƙa ta ce, to Yabi ni kaina ai sai ta dake ni tunda ba faɗan 'yan iska take yi. Banda dai ta riga ta riƙa ta yaya za ta ringa dumbula ƙirjin 'yan mata. Tabbas ɗayan biyu ne. Ko dai niyyar kisa take yi ko kuma ta shiga sawun masu baƙar ta'ada neman mata. Gwaggo ta ce dutse a tsakaninmu da duk masu wannan al'amarin muna neman tsarin Allah da su, muna kuma nema musu shiryarsa. Ta ce Asma'u wallahi kin siffatu da agwagwa, a ce wai ke baki isa ki sarrafa 'yar cikinki ba. Ta gallabi kowa a gidan amma ba kya yi mata faɗa. Saboda tana samun kuɗi shi yasa ta gagare ku. Sai a yi ta fankamar kuɗin kitso da na lalle ne. Alhali mun san samarin da suke mata layi ne suke bata. Wallahi idan ba a sa'a kika yi ba sai Yabi ta hana ki shan ruwa kamar yadda ta fitine mu. Na fito na ce Umma ya isa haka nan ba zai yiwu fa ki zo ƙofar mu ki zagi Gwaggo ba. Ta mini da kuwa ta ce gidanku tabbatacciyar yarinya mara albarka. Tana rufe baki na ce yarinya tana bayan uwarta wallahi. Albarka kuwa da ikon Ubangiji sai na yi ta. Gwaggo ta yo kaina na ƙi guduwa. Ta san kuma matuƙar ta kawo mini duka ban gudu ba. Na riga na shiga yanayin da nake buƙatar a kashe ni kawai na huta. Inna ta yi maza ta karɓe itacen hannun Gwaggo tana faɗin wannan ai sai ki sabauta ta. Yayin da Umma Abu ta juya tana faɗin zaman babban gida ko masifa. Ba dama a ganka da haske sai an tasa ka a gaba da baƙin ciki da hassada. Tamkar dai kai off ne ka tare wa mutum nasa arzikin. Tana fita Gwaggo ta kalli inda nake a tsaye ƙiƙam tana faɗin kin ji daɗi ai da wannan wulaƙancin da kika janyo mana. Ban ce komai ba sannan kuma ban ce a raina cewar zan koyi haƙurin dole idan an taɓa ni ba. Wannan rikicin yana cikin al'amura masu tsananin gaske da ya faru. Domin da daddare babu kunya bare kawaici baban kasuwa ya gurfanar da mahaifina a gaban Dada. Yana ta sababin ya gaji da yadda na takura wa 'ya'yansa, amma ubana ya kasa tsawatarwa. Da yake Dada ba ta iya tsallake umarninsa sai kuwa ta bi bayansa. Ta dinga faɗin ai tsoron zuciyata yake yi. Cikin rishin kuka baban kasuwa ya ce ki gafarce ni Dada. Wani satin zan koma gidana da na kammala gida ma tun bara. Amma na kasa tashi ne saboda ki. To yanzu kam zan tashi na gaji da wannan masifar wallahi. Dada ta ce wallahi ko ubanta ba zai tashe ka ba tunda matsayin ku guda a cikin gidan bare kuma ita. Share hawayenka ita ce za ta bar mana gidan. Na sake kasa kunne domin tunda aka aiko cewar babanmu ya zo, in ji Dada na san ƙarata za a kai. Sai na bi bayansa ba tare da ya san ina bin sa ba. Na maƙale a soron Dada ina addu'ar kada Allah ya kawo Bulkacuwa tunda ɗakinsa a cikin soro yake. Ta ce ka faɗa wa Yabi ta tsayar da miji da dukkan yaran ma. Na umarce ku ku aurar da su nan da watanni 2. Baban kasuwa ya ce shi kenan ya fice ya bar ta da babanmu. Ganin zai fito ya ganni sai na yi maza na fice daga soron na tsaya a bakin ƙofar sashen. Ya zo wucewa ya dallaro mini ido da sabuwar torchlight ɗinsa. Da alamu suka nuna yau ya zuba mata sabbin batira saboda tsananin haskenta. Na ɗauke kai tare da saka hannuwana na rufe fuskata don rage wa kaina kaifin hasken da ya ɗauke mini ido.
Takaicin rashin gaishe shi ya sanya ya ce, Asiya ce. Na ɗauke kai a sheƙe na ce, ya bici. Ya kuwa buɗe murya ya ce, ja'irar yarinya mai mugun ‘yanci. Dama na san ke ce za ki ganni ki min irin wannan iya shege. Za ki yi wa ubanki Sani hakan? Na ɗauke kai ina ƙunƙunin faɗin, ai kai ma ba za ka yi wasu mai jidda irin hakan ba. Me kika ce? Buɗe baki sosai ki faɗi abin da kike cewa, sheɗaniya. Ganin baban tsakiya yana nufo mu ya shiga wajensa ya sanya baban kasuwa ya ɗauki ƙarfan salati. Ganin mu hakan ya sa baban tsakiya ya dakata ya ce, yaya ne Iliya? Ai kuwa ya hau rattaba masa bayanin da aka yi masa na ƙarya akan faɗan mu da mai jidda. Wani abin mamaki, a gabana ya lauya zance yana faɗin a gabansa ma na zage shi yanzun nan. Da kunnen sai ji ina zagin sa. Baban tsakiya yana buɗe baki sai cewa yayi, tuni fa na ɗiga alamar tambaya akan yarinyar nan, domin wacce ta saba cuɗanya da maza ce take irin wannan ɗibar albarka. Gabana ya yanke ya faɗi, wace irin magana ce mai muni ta fito a bakin ƙanin mahaifina, kuma uban wanda nake burin aure. Na yunƙura da nufin mayar masa da zazzafar magana, sai kuma na tuna girman aika-aikar da zan janyo wa kaina da uwata. Na sani mahaifina ba zai ɗauki al'amarin da sauƙi ba. Domin kuwa zai ce tunda na iya zagin ɗan uwansa, shi ma zan zage shi. Hukuncin da zai biyo baya kuwa na tabbatar zai zama mai tsananin gaske. Na haɗiye maganar na juya na tafi na bar su don kada na yi suɓul. Sai na sake jiyo muryar baban kasuwa yana sake cewa, na ƙagu a samu mai tsautsayin ɗaukar kara da kiyashi ya zo ya kwashe ta. Ko za mu sarara da musibarta, domin ta riga ta zame mana kamar annoba. Baban tsakiya na ce, lallai kuwa kara da kiyashi ɗaukar mara sani. Na tausaya wa ahalin gidan sarkin gida tunda ina ganin ɗansa a wajenta. To namu ɗan fa, in ji baban kasuwa. Baban tsakiya ya wata irin dariya ya ce, ta yaro ai kyau take ba ta yin ƙarko. Yaushe kana ganin kashi a jikin mutum za kuma ka yi kuskuren bari naka ya ɗauki abin nan. Kai tsaye ɗakin Gwaggo na faɗa na zauna akan tabarmar da take shimfiɗe. Yayin da take zaune gefe ɗaya. Yanayinta ya nuna a takure take, ma'ana tana cikin zillumin kiran da aka yi wa baba. Na sausata murya na ce, Gwaggo, ki yi haƙuri don Allah. Ta muskuta ta ce, idan ban yi haƙuri ba yaya zan yi ni Yabi? Ai a gabanki aka tabbatar mini ni agwagwa ce a kanki. Kin san me hakan yake nufi kuwa? Munafuka, kina gaba ina bin ki a baya. Saboda gudun zuciyarki da nake yi. A ce yanzu kullum a cikin ɗaukar wa kanki baki kike, sai ka ce ke kaɗai ce a gida. Ga 'yar uwarki nan ban taɓa jin an kawo togaciyar Nazira ba. Amma ke idan ba a kawo ƙararki ba sai idan baki fita ba ko kuma kin haɗu da masu alkunya. Anya Yabi, kina ganin kin hau turba mai ɓullewa? Jikina ya yi sanyi sosai na ce, duk faɗan da nake yi kowanne takala ta ake yi ne. Ba wanda nake yin sa na rashin gaskiya, amma ki haƙuri, zan yi ƙoƙarin koyon haƙuri idan an nemi ganin rikicina. Ta kafe ni da ido tana cewa, koya ma za ki yi Yabi? To faɗa mini zuwa yaushe za ki fara bita? Na yi ƙasa da kaina na ce, addu'a za ki tsananta yi mini a sanya ni cikin bayi masu haƙuri da kawaicin cutarwa mutane. Amma a zahiri saboda ke zan yadda na zama mai kawaicin, tunda abin da kike so kenan. Domin ni dai har yau ban ga ranar da haƙurinki ya muke ba, ban kuma ga ranar da kawaicin babanmu ya yi masa ba. Tunda yau an kai ɗan uwansa ne mai kirana da lalatacciya mai bin maza. Na faɗa hawaye na ƙwace mini ba tare da na shirya zubar su ba. A kiɗime Gwaggo ta ce, baban kasuwa ne ya faɗa miki hakan Yabi? Na girgiza kai na ce, a'a, baban tsakiya ne. Turƙa shi, Gwaggo ta faɗa a hautsine. Na sunkuyar da kaina ƙasa ina jin wani irin al'amarin tashin hankali na ratsa ni. Da kaina nake jin shekaruna sun yi ƙaranci na dinga fuskantar irin wannan rikita. Na rasa dalilin da ya sanya nake da baƙin jini a cikin gidanmu. Hatta a ƙofar mu maƙiyan da nake da su sun wuce misali. Domin katafalen 'yan ɗakin mama Nazira ce take suna fi sabilillahi. Sai ko yayi Salamatu, ita ma kuma ba yadda za a yi alheri ya samu ta toshe da shi. Sai dai Nazira tana dai bani kwancen kayanta da suka sha ruwa ainun. Ni kuma murna nake yi domin ta fi sauran yi mini adalci da sassauci. Mama kuwa da tana da ikon Da za ta kore ni a gidan da tuni ta yi hakan tsabar yadda ta washi ta buɗe ido ta gani. Musamman yanzu da sana'ata take sake kafuwa. 'Yan ɗakinmu ne bana fuskantar adawar sai dai muna yawan haurawa sama da su. A dalilin su na cewa ina ɗaga wa Gwaggo hankali, tunda kusan kullum sai na janyo mata ɓacin rai. Inna kuwa tarewa yaranta faɗa da nake yi ne ya sanya na kuɓuta daga nata kaidin. A hankali ta ce, ai kuwa riba haƙuri na gashi nan a bayyane. Tunda ban yadda na tafi na bar ku kun yi rayuwar ni 'yarsu a dalilin rashin uwa. Kina gani ina nan ɗin ma yaya kuka ƙare, bare kuma na zubar da ku na tafi. Ashe yanzu yayanki suke ɗawainiyar riƙe gidan nan bai isa abin alfahari na ba. A bayyane yake katafalin 'ya'yan gidan nan ba wanda babanku yake mora irin yaran ɗakin nan. Ai ko iya hakan na gani ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Domin wasu da yawa yaran nasu ba su da amfanin kansu bare wani ya amfane su. Ubangiji ba abin da bai yi mini ba, na gode masa. Kuma na hore ki riƙe haƙuri da abin da haƙuri ba zai ki riƙe haƙuri don ba abin da haƙuri ba zai baki ba. Na riƙe kaina na ce, Allah ya miki albarka ya sassauta miki al'amuranki. Ina fatan Ubangijin da yake sarrafa zuciya ya sarrafa taki ta zama mai sassauci da afuwa. Kuka ya ƙwace mini sosai ina cewa amin Gwaggo. Ba komai yake sanya ni ɗimuwa ba irin maganar baban tsakiya. Maganar shi ishara ce akan aurena da yayi ji ba zai yiwu ba. Zuciyata ta yi nauyi ainun. Na shiga ruɗani mai yawa. Na sani idan har zan yi aiki da lura kamata ya na nisanci ɗansa tunda har yake neman maraba da ni a cikin gidanmu. Idan kuma a ce na zama cikin ahalinsa. Mutumin da bakinsa yake ambaton jajaye da alhini ga ahalin wanda ɗansa zai kwashe ni. Ban san yadda aka yi ba na tsinci kaina da fashewa da matsanancin kuka. Saboda fushin baban kasuwa ya sanya baban tsakiya tsayawa ya mini irin wannan tozarci da zai yi wahalar gaske na sake ganin girmansa. Na samu kaina da tambayar anya kuwa babanmu ba ɗan uba ba ne a tsakaninsu. Sai nake ayyanawa ko 'ya'yan baffan nan ne suke cousins, bai kamata su dinga yi masa irin wannan iskancin ba don kawai sun fi shi wadatar abin duniya. Balle kuma girman nasaba irin ta uba guda. Sai dai kuma babu haufi cikinsu ɗaya. Ma'ana Dada ce ta yi naƙudar su tun gabanin. Babban farin ciki na ɗaya bai rasa wadatar zuciya ba. Tunda duk tsananin wahala ba zai buɗe baki ya ce su taimake shi ba. Idan sun yi niyya a kan su kansu su yi masa kyauta to zai karɓa. Amma idan za mu kwana mu yini ba mu ci ba, sai dai ya ce ga halin da nake ciki ba, sai dai idan 'ya'yan cikinsa ne. Har ya gwammace ya faɗa wa amininsa Alhaji Tanimu tsananin da yake ciki ya tsananta. Matuƙar kuma zai faɗa masa to kuwa zai sauke masa buhun masara, dawa da na gero. Sau tari kallon wadatar da ake yi wasu baban kasuwa yake hana musu ƙarfin tallafawa babanmu. Sannan mutanen yau suna da ɗabi'ar in taimakawa matuƙar ba roƙonsu aka yi ba. Yayin da mafi yawa aka fi taimako da azumi. Shi ma fakewa ake yi da sunan neman lada. Alhali a kuɗin zakkar da Allah ya wajaba a fitar ne suke siyan kayan abinci suna rarrabawa. Muryar Inna na ji cikin sigar umarni ta ce, ki je ki cire Jabiru a ranki. Na san zai yi matuƙar wahalar gaske wannan al'amarin bai zama sanadin yin shamaki a tsakaninki da shi ba. Ina so ki ninka jarumtarki tun kafin su miki ƙwalele da shi. Kafin na buɗe baki ganin baban Marina muka yi ya shigo a fusace yana faɗin, ina Asiya? Da rawan murya na ce, gani babanmu. Ya ce, zo ki fice ki bar mini gida tunda har za ki iya tsayawa gadar-gadar ki zagi Badamasi da Iliya a kan idonsu. Ai ban san za ki iya irin wannan ɗabi'ar. Ai ban san za ki iya irin wannan ɗiban albarkar ba. Na ɗauka abin naki akwai lissafi a ciki, amma tunda kina ganin idan kin yi karo tsakanin ƙwai da dutse zai miki daidai, sai ki je ki yi a wani gidan amma ba nan ba. Ban haifi ɗan da zai zagi ɗan uwana akan idonsa na bar shi ba.